Shi wannan sirrin hadiya ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga masoyansa baki ɗaya. Ya kafin mutum ya amfani da wannan sirrin, sai ya ba da hadiyyan Salatul Fati 1000, hadiya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1000, hadiya ga Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu 1000, hadiya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu 1000, hadiya ga masoya manzon Allah baki ɗaya. Sannan zai yi amfani da shi. Idan ya sake ya yi amfani da shi ba tare da wannan hadiyyan ba, kada ya yi tunanin zai tashi. Wannan hadiyya ce ga Annabi Muhammadu, masoya manzon Allah baki ɗaya. Yanda ake amfani da wannan sirrin, ana ɗinka jajayen kaya ne. In aka ɗinka jajayen kaya, komai naka, carbin ya zama ja, hular ka ja, rigar ja, wandon ma ja. Sallayan da za ka zauna ana so ka shimfiɗa masa jar darduma. Wannan sirri ne na wani hadimi. Wasu malaman da dama sun sanya su hasaya, amma kuma shi sariƙul jinni ne. Menene sariƙul jinni? Ba kar kuma a nemi mu'amala da shi, kawai uzuri ne wanda ya taso maka kake so na hidindimu. Idan wata hidima ta taso maka kana neman ɗauki, sai ka kira shi ka faɗa masa. Ana amfani da shi kuma gurin ɗauko kaya daga wani guri zuwa wani guri. Ana amfani da shi. Duk yanda ka yi da shi ya yi. Idan ka samu wannan kayan, sai ka ɗebo ƙasar gidan tururuwa guda bakwai. Idan ka ɗebo ƙasar gidan tururuwa guda bakwai, sai ka zo ka baza ta a ɗakinka. In ka baza ta, sai ka zana wannan hatimi. Inda ka ga an sa ismul jinn aw ruhani, sai ka saka sunan hadimin, sai ka saka ya sahasaya. Ya sahasaya za ka saka a jiki. In ka saka ya sahasaya, ana samun burburi. Ni dai da haka na san shi burburi, ba jemage ba, burburi. Sai ka samo gudan burburi, sai ka daka shi. Idan ka daka shi, idan ya bushe kenan ba, sai ka dake shi, sai ka zuba turaren ra'asul jinni, sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba a burburin, sai ka yayyafa shi turaren akan wannan ƙasar gidan tururuwa da ka saka. In ka rubuta ya sahasaya ɗin, idan akwai gurin wanda kake so a karɓi kayan, a ɗauko maka kayan, sai ka saka sunansa a ciki. Idan kuma babu, sai ka saka adadin kuɗin da kake so, sai ka lulluɓe shi da jan ƙyalle, sai ka zauna. Shi ma wuridin rana ɗaya ne, amma wannan yana da rana, ana yin sa aikin ranar Lahadi. Idan ka zana, sai ka zauna, sai ka fara wannan wuridin. Za ka iya yin mafitahul amali, nafila raka'a biyu da dukkanin surar da kake so. Bayan ka kammala, sai ka fara jan wannan wuridin. Amma shi wani lokacin yakan iya bayyana, amma fa ba a hanyar cutarwa ba. Idan ka saka suna a gurin wane ne, yakan iya fitowa a gun wane kake so. Wani lokacin kuma bai iya fitowa, amma kuma bai fitowa a hanyar da za ka firgita ko kuma wacce za ka tsorata. Ka zauna sai ka ja wannan wuridin. Ya sahasaya, ya sahasaya, ya bana, ya manna lahu wazirun fil hawa, tawakkal ya galishin, ya daidishin, ya mammishin, ya amrushin, ya shamharushin, bi kaɗafi. Sai ka faɗi adadin dukiyar da kake so, bi kaɗafin kaza wa kaza. Min mali, idan a gurin wani kake so a ɗebo kuɗin kenan, sai ka sa min mali, kamar yadda ne misali a nan, min mali kufri, daga dukiyar kafiri, barakallahu fika wa alaika. Ana yin wuridin ƙafa 1000. Idan kuma ba a gurin wani kake so ba, za ka iya cewa min indallahi. Idan ka karanta ya sahasaya, ya sahasaya, ya bana, ya manna lahu wazirin fil hawa, tawakkal ya galashin, ya daidishin, ya mammishin, ya amrushin, ya shamharushin, bi kaɗafi mali kaza wa kaza, bi kaɗafin kaza wa kaza, naira kaza, daga naira kaza zuwa naira kaza, ko daga miliyan kaza zuwa miliyan kaza. Yawwa, min mali, in a gurin wani kake so a ɗiba kenan, sai ka ce, sai ka faɗi sunansa. Ko kamar misalin na bayar, min mali kufri, amma ka ce min indallahi, daga Allah, sai a kawo maka halattacciya. Wannan dai idan mutum ya yi maka irin wulaƙancin nan ne a matsayinsa na mai kuɗi ko kuma a matsayinsa na ya isa, ko yana ganin kai almajiri ne ba ka iya komai ba, to sai ka tura sai a kwaso dukiyan gaba ɗaya. Sai ka ce masa kaza daga dukiyar wane.
Ya sahasaya, zan maimaita wurdin. Ya sahasaya, ya sahasaya, ya bana, ya manna lahu wazirun fil hawa, tawakkal ya galishin, ya daidishin, ya mammishin, ya amrushin, ya shamharushin, bi kaɗafin kaza wa kaza min mali wane, ko ka ce min indallahi, barakallahu fikum wa alaikum. Ana yin wurdin 1111. Ana yin wurdin ranar Lahadi. Shi wannan burburin da ka samu ka dake shi, idan ka daka, to da shi ne za ka rinƙa hayaƙi a lokacin wurdin. Wannan kuɗi da ka saka ba a sa samfur, ba a sa komai, zai sauka. Wannan sirrin ne azimu, wannan sirrin ne azimu, wannan sirrin ne azimu. Hadiyya ga Annabi Muhammadu da kuma masoya manzon Allah baki ɗaya. Sannan hadiyyan wannan sirri kada ka sake ka yi amfani da shi har sai ka yi wannan hadiyoyin salati ga shi sakamakon samun wannan sirrin, sai ka yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya zama mana jagora baki ɗaya. Abin da muka yi daidai Allah Ubangiji ya taimake mu. Inda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Sannan shi turaren ba du za ka juye ba, za ka ɗan shashafa a jikinka. Kafin wurdin kenan, bayan ka kammala wurdin za ka ɗan shashafa turaren a jikinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma jan kunne da kuma nasiha ga dukkan 'yan uwa. Kada ka ga mutum akwai an samu suruka ire-iren makamantan irin waɗannan masu ƙarfi kuma masu girma haka, ka gansu a bagas, samun duniya a bilis, ka yi wa rayuwarka dogon buri. A'a, duk abin da za ka yi, ka nemi abu ɗan ƙalilan, wata rana sai ka ga ya zama kasira. Kar ka ga ka yi, domin ita dukiya tana da matsala a cikin rayuwa mai ƙarfi. Wallahi lazim abubuwa guda uku na saurin raba mutum da Allah. Abu na farko su ne dukiya, mataki na farko kenan. Na biyu jama'a, na uku mata. Waɗannan abubuwan su ne waɗanda suke gaggawar raba bawa da Ubangijinsa. Ya sani bai sani ba, cikin ƙanƙanin lokaci sai ya ji wannan abin ya fita daga cikin rushinsa. Waɗannan abubuwan dole idan abu guda uku, idan abu na farko ya samu duka sai sun zo. Idan kuɗi ya samu sai jama'a ta zo, idan jama'a ta zo sai mata sun bi ka. Idan kai wasa, kar ka ga waɗannan abubuwan an sake cikin bilis, ka zo ka ebi rayuwa da ƙarfi. Kuma kamar wannan surun da na bayar na wannan ya sahasaya, ban yarda a taɓa kuɗin kowa ba. Ban yarda a taɓa kuɗin kowa ba. Ban yarda a ɗauko kuɗin kowa ba. Idan za ka yi aikinka, ka nema a gurin Allah, min indallahi za ka ci. Kuma kada ka yi buri, musamman a irin waɗannan hatimai ko irin waɗannan ismai. Idan ka tashi, kada ka yi wa Allah adadi. A'a, ka ce kasiran. Ka ce kasiran kawai. Ba ka yi wa Allah adadi ba, ma tayassara abin da ya sawwaƙa. Wanda Ubangiji ya baka, mai yawa ne ko kaɗan, kawai ka yi godiya. Kada ka yi wa Allah adadi akan uzururrukansa na rayuwa. Ba a tambayar Allah me yasa. In ka tashi neman abu a gurin Allah, ba ka ƙididdige masa ka ce kaza. Kawai in ka tashi ka sa kasira, ma tayassara. Shi wannan kuma wanda na ce ana iya tura a ɗauko saƙon wani. Kamar abubuwan da aka rasa ya danganta, kamar irin waya an ɗauke ta, shanu an ɗauke su, wasu dukiya ta wani an ɗauke ta an tafi da ita, ko kuma ya ɓata, ko kuma wani mai kuɗi ne ya zo ya yi maka abu, kake so ka nuna masa izza da wulaya ta mutanen Shehu Ibrahima, to sai ka yi masa amfani da wannan. Domin nuna izza da mulki da wulaya ta almajirin Shehu Ibrahima, sai ka aikata masa haka. Sai ka sa a je a ɗebe masa komai, sai ka ce, amma fa ba fa wai ka ce ka cinye ba, a'a. In ka yi amfani da shi kawai, in ya nema ya rasa, sai ka ce masa ya zo ya karɓa. Abin da ya wulaƙanta ka ne da shi gashi. Ana iya amfani da wannan gurin ɗauko abin da aka ɗauke mai yawa, gurin dawo da abin da aka rasa. Kai har mutum da wannan sirrin idan ya ɓata ana iya dawo da shi kuma cikin sauƙi zai dawo. Shi wannan ya sahasaya ɗin. Kamar an ɗauke wani ko kuma wani ya ɓata an neme shi an rasa, ana so kuma Allah Ubangiji ya dawo da shi cikin gaggawa. To ana sa su ya sahasaya ɗin, duk inda yake za su ɗauko shi kuma cikin aminci za a kawo maka shi inda kake so. Babu abin da ba sa iya ɗaukowa in ka tura su. Amma kada ka tura su ka sa a ɗauke maka kuɗin wane da nufin zalunci. Kar ka ga na sa min mali kufuri Daga dukiyar kafiri ka ce a'a daga dukiyar kafiri, a'a kafiri ma bawan Allah ne, haka Allah ya yi shi ya azurta shi, kai kuma kana musulmin bai azurta ka, haka ya so ya gan shi. In ka taɓa tashi to ka ci haram. Eh, ban da wannan, kar a ga na saka wannan, na yi misali ne min mali kufri, saboda a lokacin da za a ba mu aikin da haka aka ba mu shi min mali kufri. Eh, a wancan zamanin kenan. To amma yanzu Shehu Ibrahim ya riga ya dunƙule komai. Kafiri muƙaminsa na kafirci ne, in ka zalunce shi Allah zai bi masa haƙƙinsa. Musulmi muƙamin ka muƙamul Islama ne, al'imanu muƙamin ka muƙamul imani ne, al'ihsanu ma haka. To kada ka zalunci kowa. Eh, ka nema min indallahi. Eh, in ka zo bi kaɗafin kaza wa kaza min indallahi. Eh, mali min indallahi daga Allah. Barakallahu fikum alaikum. Shikenan. Kar ka je ka ɗauko ta wani. Na faɗa kada ka ɗau ta wani. Idan ka ɗauka ba da izini na ba, eh ba da izini ban bayar dan kai ta'addanci ba, na bayar dan ka taimaki rayuwarka. Ba ruwanka da dukiyar kowa, ka nema a gurin Allah. In ka nema a gurin Allah za a kawo maka. Ana dai iya amfani da shi gurin dawo da kuɗi daga wani guri zuwa wani guri. Eh, kamar wani kaya ne an ɗauke su ana so a dawo da su, ko wasu ma'aikata sun yi rashin adalci, rashin ɗa'a da rashin kyautawa, sun danni wasu kaya da rashin adalci sai kake so su dawo. To kana iya amfani da shi sai ka dawo da wannan kaya. Eh, amma banda ɗaukar wani kuɗin wanda nufin zalunci. Idan kai haka ba da amincewa ta ba, ban kuma yarda ba. In kai zalunci Allah kai ne shaida, ban bayar da nufin zalunci ko ta'addanci ba. Allah duk wanda zai yi zalunci da nufin ta'addanci da waɗannan abubuwa, kada Allah ka ba shi iko. Eh, kada Allah ka ba shi nasara akan ko menene nasa. Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba dan ni ba, ba dan faɗin da ne ba, dan soyayyen da kake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah hadiyya na bayar ga Annabi Muhammad, kai za ka tsare shi, Allah ba ni ba, Allah ka tsare da tsarewarka. Alhamdulillahi rabbil alamin. To a cikin wannan wata namu, watan Ramadana mai tarin albarka, a yau ne dai muka kawo ƙarshen karatuttukan mu baki ɗaya. Eh, na tabbata ba za a sake jin motsinmu ko kuma maganganunmu a cikin majmu'a ba har sai bayan sallah. Har sai bayan sallah. Inda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya gyara. Inda kuma muka yi daidai to muna yi wa Allah godiya. Mu ba mu iya ba shi ne ya iya, ba mu sani ba shi ne ya sani, ba ma yi shi ne mai yi. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka taimaki dukkan 'yan uwa baki ɗaya. Wannan yana nasiha gare mu baki ɗaya da 'yan uwa, wannan wata namu mai tarin albarka, kada mu sake mu yi wasa da shi, mu yi wasa da damarmakinmu da muke da su. Babu abin da ya kai lokaci daraja a cikin rayuwa. Duk abin da za ka kula da lokaci, ka kula da lokaci. A kullum tun da aka haife ka cikin rayuwarka raguwa kake ba ƙaruwa ba. Duk numfashin da ka ja ka furzar da shi to ba za ka ƙara dawo da shi ba, sai dai ka sheƙi wani. A kowace rana muna asarar numfashi 100,000 da 20,000 da 4,000. A kowace rana abin da muke asarantarwa kenan. Musa ga ba abin da a matsayinka na bawa an halicce ka ne domin bauta. Ko da ma dai a ce ba za ka yi amfani da wannan numfashin gaba ɗaya ba, ka ringa ɗan ware ko da guda 50,000 ne ko 30 wanda za ka yi wa bautar Allah tare da shi. Sannan ina nasiha gare mu dukkan 'yan uwa. Dan ka kasance kai almajiri ne, dan Allah dan Annabi mu rage yawan bacci, mu rage yawan bacci. Domin shi fa bacci mabuɗi ne ma gaba ɗaya na talauci a cikin rayuwar ɗan adam. A kowanne dare dai ko da ba za ka iya yin daren aikin daren baki ɗaya ba, ka raba shi gida uku ka ɗauki ɗaya. A lalace dai za ka iya amfani da guda ɗaya. Idan ma ba zai yiwu, in kuma za ka iya ɗaukar biyu, ka ɗauki biyu ka rinƙa amfani da shi. Kai ko ba za ka yi komai ba ma ka tashi ka zauna. Ya zama da cewa daren dai ana amfani da shi ko da ɗan kaɗan ne domin a amfana da shi. Saboda haka ina yi mana nasiha baki ɗaya dan Allah da mu rage bacci. Ɗan uwa almajirai mu rage bacci. Mu roƙi Allah. Idan ba za ka roƙi Allah duniya ba ma to kana iya roƙonsa lahira. Idan ba nan duniya ba ma za ka roƙi lahira ma. Amma da yake yanzu duka duniyoyi gaba ɗaya rayuwar mu ta raja a kan kuɗi ne. A nan duk masifin da muke shiga sakamakon mun wallafa ranmu ne akan dukiya ne da riskarta gabaki ɗaya. Da ka fara samun Ubangiji, in ka samu Allah komai na Allah zai zo inda kake. Eh, in ka samu yardar Allah komai na Allah zai zo inda kake. Yanzu kuma ba yardar tasa muke nema ba. Da a ce yanda muke bautawa kuɗaɗe wurin neman su haka muke bautar Ubangiji, da ba mu shiga halin da muke ciki ba a yanzu. Wallahi da ba mu shiga ba.
Amma sakamakon a kowanne irin rayuwa yanzu duk inda za ka motsa kuɗi, in ka motsa kuɗi, in ka tashi kuɗi, kuma kuɗin sun ƙi samuwa. Saboda menene? Baka bi su ta hanyar da za ka same su. Idan ka tsaya wa Allah, Allah zai tsaya maka. Idan ka bi Allah dan Allah, Allah zai taimake ka a dukkan komai. Yayin da ka sami yardar Allah, komai na Allah zai zo maka. Kamar yanzu ga shi nan wannan ruhanai. Kaga mutum ko da yaushe tambaya akan ruhani, ruhani, ruhani. Ruhanin nan fa bawa ne. A cikin halitta ta Allah gabaki ɗaya ba a taɓa yin halittar da kai ɗan adam daraja ba. Amma wai kai maimakon shi ruhanin ko mala'ika ma ya zo gurin ka ya nemi taimako, a'a, kai ne ko da yaushe cikin rayuwarka mai yawan neman taimakon su. Ya za a ga daidai cikin rayuwa? To ba da yanda rayuwa ta tsara. A ce kai ka tsaya bawan Allah, idan ka tsaya wa Allah dan Allah, ka tsaya a ƙofar Allah, wallahi al'azim duk waɗannan halittun ba wai sai ka neme su. Da kansu ne za su zo su nemi mu'amala tare da kai. Amma saboda rashin tsarkin ruhinmu da rashin yaƙininmu sai ka kira su, ka kira su ma su zo ba za su zo ba. Haka al'amuran suke ta kasantuwa. To fatan dai 'yan uwa dan Allah dan Annabi a rinƙa amfani da lokuta sosai. Lokaci takwabi ne, idan baka yaƙe shi ba zai yaƙe ka. To ka dage ka yaƙe shi, kai ma ka mori wani abu a cikin rayuwarka. Ko ba komai ka yi amfani amfanarwa wanda za ka amfanar da al'umma baki ɗaya ko kuma ka amfani kanka. Saboda haka ina mana nasiha da wannan nake mana nasiha dan Allah dan Annabi mu koma mu bi Allah, mu tsaya a ƙofar Allah. Allah ya yi mu ne gaba ɗaya mu zamto bayi. To tunda bayi ne to ya yi mu to zai yi mana. In dai har ka tsaya wa Allah to zai isar maka dukkanin wata buƙata taka, sai dai in baka tsaya masa ba. Man tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Inna Allaha baligan amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Haka Allah ya faɗa. To amma yanzu gaba ɗaya gashi ƙarancin dogaro da Allah ya yi mana yawa. Ƙarancin bin Allah ya yi mana yawa. Babu biyayya tsakaninmu da shehunanmu. Ba za mu samu abin da muke so ba. Idan ka tsaya to za ka samu komai fillahi ilallahi. Saboda haka mu nemi yardar Allah. Idan Allah ya yarda da mu to komai na Allah zai zo ya riske mu har inda muke, ba sai mun tafi neman sa ba. Allah Ubangiji ya zamto jagora. Allah ya zamto mana jagora baki ɗaya. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Masifu da fitintunu da suke ta faruwa a wurare, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa, ya laɗafa da laɗafawarsa. Ba don mu ba, ba don faɗin da muka yi ba, don ƙarfin ikon zatin Allah da rahamaniya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya wuce mana gaba, ya zamto jagora. Sannan nasiha ta biyu da zan yi mana shine akan akwai abu guda ɗaya da yake wahalartar da mu cikin rayuwarmu, wanda sakinsa ya sanya zukatanmu cikin wani hali. Ita ce gaskiya, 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 gaskiya. Ka yi gaskiya, ka tsaya wa gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya. Mai gaskiya baya taɓa taɓewa. Gaskiya tana farawa da abu ne guda ɗaya, daga ƙarshe kuma ta zama abu guda dubu. Ƙarya tana farawa da abu ne guda dubu, daga ƙarshe ka nemi ko ɗaya ka rasa a cikin rayuwa. Idan har ka tsaya wa gaskiya, to tamkar ka tsaya a ƙofofin mutunci da kuma arziki da alkhairai gabaki ɗaya. Dan Allah mu rinƙa kamanta ta ko ba komai, ta zamto mana jagorori, ta zamto mana jagorar rayuwarmu a matsayinmu na musulmai. Da kuma mu dage da yawan ibadu. Sallah ne, nafila ne, azumi ne idan ka samu dama. A'a, sadaka ce gwargwadon yadda Allah ya yassare maka. Kai ta yi, faɗi tashi, faɗi tashi, ka yi shi kuma don Allah, ba don a yaba maka ba, ba don wani ya gani ya ce ka yi ba. A'a, kawai ka yi shi fillahi ilallahi. Sai Allah ya taimake ka, ya dafa maka cikin dukkanin al'amuranka. Dan uwa, dan Allah dan Annabi mu tsaya wa gaskiya, mu riƙe gaskiya, mu tsaya akan gaskiya. Mu yi mu'amala fillahi ilallahi. Mu zauna da ƴan uwanmu zukata ɗaya. Mu taimaki al'ummar musulmai da zuciya ɗaya. Mu raya addininmu da gaskiya ƙwaya ɗaya. Da gaskiya ne Annabi Muhammadu ya haɗiye duniya da abin da yake cikinta. Da gaskiya ne Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yaƙi duniya da abin da yake cikinta. Da gaskiya ne Maulanmu Shehu Ibrahim Sahibul Faidati Gausu Zamani wanda ya zagaye duniya, ya zagaye duniya baki ɗaya, ya yaƙi duniya ba tare da takwabi ba, ba tare da sara ba, ba tare da zagi ba, ba tare da duka ba. Ya haɗiye duniya da abin da yake cikinta baki ɗaya. Inda ba don sun yi riƙo da ita ba, da ba za a kawo ga wannan matakin ba. Amma har yanzu albarkacin su muke ci. Har yanzu, har gobe, har jibin gata. Me yasa? Saboda su riƙe gaskiya.
Amma farko idan da za su faɗa ma wahalhalun da suka sha kafin kawo wannan matakin, sai ka ji abin ba zai kawo labari ba. Ji ba Annabi Muhammadu gashi dai shine manzon Allah. Dan shi aka yi duniya, aka yi lahira da abin da yake cikinta. An jefe shi, an dake shi, an zage shi, an muzanta shi. Amma hakan yes bai sa ya yi mummunar addu'a gare mu ba. Gashi kuma yau gashi duka duniya a dukkan annabawa babu wanda ya kai al'ummar su yawa. Haka Maulanmu Shehu Tijjani an kore shi daga cikin garin sama. Haka shi ma Annabi Muhammad ya yi hijira daga garinsa zuwa wani gari. Haka Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. To duk haka ne. Duk dai ka kama harkar Allah kuma dan Allah kake, billahi ilallahi ne, dole Allah zai jarabce ka. Shehu Ibrahim ya ce idan ka ganka a cikin masifa ko an buɗe maka ƙofofi na bala'i, to kawai daman dan haka aka yi ka, sai ka yi wa Allah godiya. In ka ji ka a cikin alkhairi da fadala ta Allah, sai ka yi godiya da wannan alkhairin da Allah ya zo maka. Kada ka juya yayin da kake bin Allah dan ka ga tsanani ya zo maka. Kada ka juya yayin da kake bin Allah dan ka ji daɗi ya zo maka. Kada ka yi alfahari, kada ka yi ɗagawa. Haka Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce. Ya ce dole ne mai bin Allah sai Allah ya jarabce shi. Dole ne wanda yake bin Allah, Allah zai jarabce da ƙunci, talauci, tsanani, wahala, ƙiyayyar mutane baki ɗaya. Idan ka yi haƙuri ka jure, sai ka ga wannan ƙiyayyar sannan hankali ta koma soyayya. Idan su ba su so ka ba, dole 'ya'yansu ma za su zo sai su ƙaunace ka. To ya saka duk wanda ya kama hanyar auliyawu zai ji tsanani da jalala iri-iri. Amma idan ya haƙuri, wannan jalalar gaba ɗaya za ta koma jamala. Fa inna ma'al usrin yusra, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Haka abin suke kasantuwa. Bayan tsanani sai sauƙi, bayan sauƙi kuma sai tsanani. A dukkan tsanani sauƙi biyu yake dawo yake biyo bawa. A dukkan sauƙi tsanani ɗaya ne ke zuwa al'umma. Ka ji wata rahamaniya ta Allah. Yayin da ka ji ka cikin tsanani ɗaya, to za a buɗe maka ƙofofin alkhairai biyu ne. Yayin da ka ji ka cikin alkhairi ɗaya, za a buɗe maka ƙofofin sharri guda ɗaya ne. Allah ta Allah, kaga da sai a buɗe ma biyu, sai aka buɗe maka ɗaya. Kuma kada mu ɗauki duniya a ƙawa, abokiyar rayuwa. Ka sani cewa duniya ba matabbata ba ce. Idan yau kana cikinta, gobe ne dole za ka fita. Ka sani ba ka sani ba, ka shirya ba ka shirya ba, dole ne za ka bar, ko ka so ko ka ƙi. Ka dafa makarar wane kana kuka, ka rinƙa tunawa da wannan. Yau na dafa makarar wane ina kuka, an raka shi kabari. Gobe idan ta dawo, taka za a dafa ana kuka. Ka rinƙa tunawa da wannan. Idan ka ji ka cikin tsanani, to akwai mutuwa a gaba. Idan ka ji ka cikin sauƙi, nan ma akwai mutuwa a gaba. Babu abin da ya gagare, babu abin da ake dawwama a cikinsa, daɗin ko wahala. In duniyar ka tara ga ta nan, sai ka tara ma sai ka tafi ka bar ta. Ina ruwan Allah? Sannan kafin ma ka mutu ma, kafin ma a kai ka ma, wani an fara rigima a kan rabon gadonka. An kuma jin ka kai cikin tsanani, kana cikin tsananin, sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙi da huduri, sai ka sauka daga cikin wannan tsananin. Allah ya zo ya karɓi rayuwarka. To dole ne za a mutu. To in dai kana shaida, in dai kana tunawa da cewa za a mutu, meye na ɗagawar rayuwa? Meye na alfahari a cikin duniya? Me duniyar da take da ɗan lokaci ƙalilan? Kai fa gawa ne. Ka riga ka mutu tun kafin ka mutu. Domin menene? Tun da aka halicce ka aka ƙayyade maka adadin kwanakan da za ka yi a duniya. To baka isa ka ƙetare ba. To tun da ka san da haka, kai ka san dole tun da ka wanzu a cikin duniyar nan za ka koma ga Allah. To abin da za ka yi tunani, me zan tarar a gurin Ubangiji? Abin da zan tarar ɗin shi ne. Lahira ta fi komai tsoro, saboda baka san abu, baka san ma ya take ba, sai dai ka ji labarin ta. Ka san abin da baka sani ba, to ya fi firgita ka. To labari kake ta ji, amma kai daga jin labarin yadda ake sa matakan tsaro, kai ka san abin da sauƙi ba sauƙi. To matsayarka, madafarka shine Annabi Muhammadu. Ka tsaya a kansa, ka tsaya a abin da ya ce da kuma faɗin abin da ya yi. Idan ka tsaya a haka, komai na Allah zai zo maka cikin sauƙi. Daga dan Allah 'yan uwa mai himma, wannan nasihar nake yi mana baki ɗaya, da ni har ni kaina mai magana ina cikin wannan nasiha. 'Yan uwa, mu riƙe gaskiya, mu yi adalci, mu riƙe alƙawari kuma mu riƙe amana. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Allah Ubangiji ya shirye kafirci da kafirai baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara a dukkanin al'amuranmu. Allah ya taimaki dukkan al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ni ƙaramin almajirin ku Shehu Daima, daga Sheikh Umar Faruk radiyallahu ta'ala anhu, Kano, Najeriya.